Abdul Jabbar idan har yana da gaskiya, in ya tafi kotun ɗaukaka ƙara, za ta iya yashe wannan hukuncin da aka masa. Idan kuma bai da gaskiya, za ta ƙara tabbatar da wannan hukuncin da aka masa na ƙaramar kotu. So ba wai muna cewa a fitar da Abdul Jabbar ba ne, ba wai muna cewa wai bai aikata laifi ba ne. Mu ba wai muna cewa ya aikata ba. Mu hurumin mu a cikin wannan bincike da aka yi ko kuma akan karar da aka, ko sorry, hukuncin da aka yi a kansa, ba wannan ba hurumin mu ba ne. A matsayin mu na lauyoyi, mu na kare hakkin dan adam, mutane ne suka zo suka kawo korafin su. Su ma mutane ne kamar yadda kowa, kamar mutum. Ba zai yi mu ce a'a, wayannan mun ware su ko kuma wannan mun ware su ba. Kowa yana nema a nuna mashi hanya da zai samu adalci ne. Ni yanzu idan zan ɗauki case ɗin shi, zan yi case ɗin Abdul Jabbar, ba wanda zai isa hana ni a matsayin lawyer, kuma ba wanda zai iya ce mun kar ka yi ko ka yi. A hurumi na ne idan akwai kisa-kisan da nake, akwai kisa-kisan da bana yi. Wannan dama ne na kowane lawyer. Irin wannan abubuwan shi Sowore yana yawan shiga ne, amma da yake kasan wannan abun ya shafi addini. So duk abin da kai yi abu da ɓangaren addini, to in baka yi hankali ba, akwai damuwoyi da yawa a ciki. Ka gane?
Haka.
Ni ma da kaina sai da na muka shiga, sai na fuskanci yadda abun yake ta ɗaukan jan hankalin mutane, amma mu mun yi ne da kyakkyawan zuciya. Barista Hamza Nuhu Dantani lawyer ne mai kare haƙƙin ɗan adam, kuma lawyer ne mai zaman kanshi.
Wannan ziyara taku ta ɗau hankali matuƙa gaya, musamman a nan jihar Kano. Sai mutane ko masu kallo da sauraro su ce, menene abin da ya ji hankalin ku kuka ga ya kamata ku ziyarci wancan malami da yake wancan guri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko, abin da ba jan hankali ba ne, wato magoya baya da mabiya da kuma masoya da 'yan uwansu ne suka zo suka kawo korafi akan a taimaka a bibiyi appeal ɗin da ya ɗaukaka. Kasan da yake an yanke musu hukunci. So akwai appeal ɗin da ya saka. To amma ka san matsalan da yake faruwa shine kaman mafi akasarin mutane kaman ba su fahimci ni ne na rubuta da kaina akan mun je kuma, amma bayani na yi kusan abin da dai na fi ɗauka ya fi tasiri a rubutuna shine ne na ce za mu karɓi takardar appeal ɗin, za mu yi nazari kuma za mu ba da shawara. Ka san nazari daban yake, shawara daban yake. Ba wai cewa muka yi mu za mu karɓi case ɗin mu yi ba. Tunda shi karɓan case, lalle akwai lawyer da ya filing appeal ɗin, lalle sai an me zan ce, kaman an yi discharging ɗin other lawyers ɗin kafin kai engaging wani lawyer. Ba wai haka kawai ba ne za mu shiga. Mu shiga zuwan da muka yi, mun za mu bibiyi appeal ɗin, kuma sannan kuma mu yi nazari akai, kuma mu ba da shawara ga abubuwan da ya kamata ya yi, ga abubuwan da ya kamata ya yi, kuma a ɗan bashi shawara, musamman yadda ake samun matsaloli da lauyoyi da suka gabata. Mutum aka ce na hungry man is an angry man. Wataƙila ko fusata yayi, ko yana ganin kaman ba a mishi adalci ba a shari'arsa, wataƙila yana tunanin ko wani abu, sai ya fusata yake ta koron lauyoyi. To akwai shawarwari da za a bashi, a nuna mishi a hanya cewa fa akwai wata kotu na gaba, Court of Appeal, inda ya kai ƙara, ya saka wannan ɗaukaka ƙaran da ya yi. Wato abin da muke nufi da adalci a nan shine wannan kotunan da aka kafa su, tun daga ƙaramar kotu da aka mai shari'a, aka ƙara kafa wata babbar kotu na ɗaukaka ƙara, sannan aka ƙara kafa wata kotu na kotun ƙoli. Duk wannan stages ne na adalci. Mutum ne watakila bai fahimta ba, ko kuma a'a, mutum ne watakila yana tunanin kamar ya haƙura da judgment ɗin da aka masa, ko kuma ya ɗau ƙaddara, ko kuma ya ɗau ƙaddara cikin fushi, ko kuma yana ganin ba a mai adalci ba. Bai tunanin cewa wannan watakila wancan kotun ɗaukaka ƙara ɗin tana da wani hurumi da za ta iya mashi adalci. Shi sa muka ce a mai adalci ko kuma a nuna masa hanyar nemo adalci. Na biyu, muna tunanin cewa akwai hanyoyi da yawa da za mu iya faɗa wa mutum akan cewa kar ya saka ran cewa a ƙaramar kotu ko kuma ba yi da wani window da zai iya neman wani adalci. Dole zai iya zuwa wani kotun ɗaukaka ƙara a ba shi a mishi adalci in yana tunanin ba a mai adalci a ƙaramar kotu ba. Wato muna cikin wani, zan ce kaman ƙasa ne ko al'umma ne wa'inda mafi akasarin mutane masu fahimta ba su da yawa.
Akwai bambancin zaka ɗauki ni yanzu idan zan ɗauki case ɗin shi, zan yi case ɗin Abdul Jabbar, ba wanda zai isa hana ni a matsayin lawyer, kuma ba wanda zai iya ce mun kar ka yi ko ka yi. A hurumi na ne idan akwai kisa-kisan da nake, akwai kisa-kisan da bana yi. Wannan dama ne na kowane lawyer. Akwai lawyer da ma shi kwata-kwata in ka ce mishi je police station ma ba zai tafi police station ba. Akwai wani lawyer da shi in ka ce mishi human right ma ba zai ba. Akwai wasu lauyoyi da su kawai suna abubuwa ne na kamfani. Akwai lauyoyi da kawai suna yin abubuwa ne da suka shafi harkan filaye. So kowane lawyer ya danganci. Akwai kuma general lawyer da kowane irin abu yana iya yi. A matsayin mu na lauyoyi, mu na kare hakkin dan adam, mutane ne suka zo suka kawo korafin su. Su ma mutane ne kamar yadda kowa yake da, sorry, yake nan kamar mutum. Ba zai yi mu ce a'a wayannan mun ware su ko kuma wannan mun ware su ba. Kowa yana nema a nuna mashi hanya da zai samu adalci ne. Mu kuma namu shine amfanin magana da na faɗa ba, nazari za mu yi nazari kuma za mu ba da shawara. Idan ni ne zan ɗauki case ɗin nan da ba zan ce zan ba da shawara ba. Idan ni zan yi case ɗin nan ma ba zan zo kawo shi social media ba, sai dai kawai a ga an ba da results misali. So amma yana da lauyoyi, kuma watakila akwai ɗan matsaloli da suke faruwa tsakaninsu da lauyoyi, da kuma irin lauyoyin da ya sallama, ko rashin yadda, ko kuma an sa shi cikin wani kamar zan ce zulumi, ko kuma kamar rashin yadda ma da kowaye. To a matsayinka na lawyer akwai hanyoyi da za ka yi counseling na mutum. Shi sa kai na ji ana cewa lawyer counsel. Akwai hanyoyi da za ka yi counseling ɗin mutum, ka nuna masa cewa ba a'a ga yadda abubuwa suke, ga yadda abubuwa suke, ga yadda abubuwa suke. Shine amfanin kai nazari kuma ka ba mutum shawara. To amma ka san da yake duniyar Hausawan mu, kowa da yanayin fassaran da yake ɗauka. Kuma shi yana da yancin zuwa Court of Appeal, ɗaukaka ƙara yancinsa ne. Kuma an kafa wannan kotun saboda ta ji adalci ne. In ma baka yarda da wannan ba, kana da hurumi ne da zaka tafi Supreme Court. Dalilai kuma duk alkalan kala-kala ne. In misali alkali ɗaya ne maka a ƙaramar kotu, in ka je kotu ɗaukaka ƙara ga alkalai guda uku ne. In kuma ka je kotu ɗaukaka ƙara za ga alkalai kusan guda bakwai ne. So saboda haka kowane yanayi yadda tsarin mulki ya bayar ne ake bi. Ita kanta shari'ar da kotun da aka mashi shari'a ƙaramar kotu, kotu ce wadda ita kanta dokar ƙasar constitution ne ta kafa ta. Wato mutanen mu gaba ɗaya yawanci in ba lauyoyi ba ne ko masana doka ne ka fahimtar da su, yawanci ba lalle ba ne kowa ya gane. Za ka ga kowa yana cewa a'a, ni akwai wanda ya sa nema a wuta ya ce ni dan wuta ne. Ya mun magana na kalla na mai dariya saboda bai sani ba. Kuma zan mishi uzuri. Saboda wai dan kawai ka zo ka ga mutum ya an kama korafi a matsayin ka na kare hakkin dan adam, ka zo ka yi magana, ka yi wa mutum magana, ka ji kuma ka ce za ka yi nazari ka ba da shawara, kowa ya dinga yanke shawara. To saboda al'umma wani sa'in sai haƙuri.
Wato barista, kana nufin daga lokacin da aka ga ka fara ɗora hoton malam da kuma batun za ku shiga ku kamar ku nazarci wannan shari'a, mutane sun fara muku wani kallo na daban ko yaya?
A'a, a matsayinka na lawyer mai kare hakkin ɗan adam, daman abubuwa dole sai ka yi haƙuri. Wani sa'in mutane haka suke. In ka zo kan ma mu yanzu magoya bayan Abdul su suna jin daɗi, wayanda ko ba sa goyon bayan shi kuma ba sa jin daɗi. To haka ko a shari'a kake, ko na ɓarawo wanda aka saci maybe aka kama shi da sata, lawyer da yake kare shi yana jin daɗin sa, amma kuma al'umman da aka sace kayan su ba za su ji daɗi ba. So haka shi harkar lawyer yake, musamman abin da ya shafi harkar kare hakkin ɗan adam. Misali kaga akwai case ɗin da jimawa da na yi na shekara ɗaya da ya wuce da na yara 'yan zanga-zanga, yara ƙanana na 'yan Kano. In ka tuna, kaga yanzu gwamnatin tarayya ai ta ɗauke mu a matsayin makiyanta, saboda mun zo mun tona mata asiri, mun zo mun ciro yaran da suka kama suka kulle su ba bisa ka'ida ba. Amma kaga iyayen yaran da kuma al'umma kuma kaga sun ji daɗi. Abin da na fuskanta daman duk inda kake a matsayin inda kake karewa ne za su ji daɗi, inda kuma aka musu kaman an tsaya musu ta ɓangaren ba a musu abin da suke so ba za su ji daɗi ba. To wannan a matsayinka na lawyer na kare hakkin adam, dama ya kamata wannan abin ya zama maka at back of your memory. Wannan abin zai zama ma dole. So wannan ba wani abu ba ne, amma mutane kam kowa zai maka kallo, sai dai kai ka tsarkake zuciyarka, ka kasance abin da kake yi din abu ne bai saba dokar da kake ba, kuma ka yi nazari da shi kanshi addinin ka. Wato ni a matsayin na musulmi ba cewa ne wai zan je in share hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar, ban isa ba. Hukuncin kotu ne, ba wani lawyer da ya sai share wannan hukuncin sai kotun ɗaukaka ƙara. Kuma kotun ɗaukaka ƙara, mu a matsayin mu na lauyoyi, ko da ma ya ɗauke ni a matsayin lawyer, ni ban isa yanzu ce zan share wannan hukuncin da aka masa ba. Ai akwai alkalai, alkalai su ne masu hukunci. To mutane sun kasa gane aikin gaba ɗaya. Wasu suna tunanin kaman ko kai a matsayinka na lawyer kai zaka je ka yashe ko ka share wannan hukuncin, ai baka isa ba. Alkalai su ne wanda za su zo su ji korafi, shi sa aka kafa su.
Kai ka gabatar da hujjojinka, su ne za su iya yanke hukunci. Abdul Jabbar idan har yana da gaskiya, in ya tafi kotun ɗaukaka ƙara za ta iya yashe wannan hukuncin da aka masa. Idan kuma bai da gaskiya, za ta ƙara tabbatar da wannan hukuncin da aka masa na ƙaramar kotu. So ba wai muna cewa a fitar da Abdul Jabbar ba ne, ba wai muna cewa wai bai aikata laifi ba ne, mu ba wai muna cewa ya aikata ba. Mu hurumin mu a cikin wannan bincike da aka yi ko kuma akan karar da aka, ko sorry, hukuncin da aka yi a kansa, ba wannan ba hurumin mu ba ne, ba mu da wani alaka da wannan.
Yanzu da kuka ziyarci Malam Abdul Jabbar, shin ya karɓe ku hannu biyu, ya yadda zai ya gamsu zai aiki da ku?
Ai na gaya maka, mu ba wai mun je ba ne a matsayin lauyoyin da za su zo su yi aiki da shi da farko. Shi sa na ce maka za mu yi nazari, za mu ba da shawara. Ba yanzu ba lokacin da zai ce ya yadda ko kuma a'a akasin ya yadda ba ne. Ba wai mun je mu ɗauki kes ɗin ba ne, ka gane? Za mu ji abubuwa, za mu ba da shawara. Idan har misali za mu yi kes ɗin ne, ai ba zan zo in ce za ba da shawara ba, da tuntuni mun ɗauki kes ma, har a yi kes a gama ba wanda zai sani, sai dai kawai a ga results. Wato mu a matsayin mu na lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam, har kaga mun kawo abu social media, wato nazari, a duba nazarin, mu duba nazarin hukuncin da aka yi masa da kuma ba da shawarwari. Shawarwari kala-kala ne. Akwai abubuwa da yawa da ya danganci shawara. Na farko, za ka iya ba mutum shawara ga matakin da ya kamata ya ɗauka, a'a ga abubuwan da ya kamata ya yi, ga abubuwan da ya kamata, ka gane, abubuwa ya wuce da kake tunani a harkar shari'a. So ka san kowa da fahimta kuma kowa da yanayin yadda ya bi, amma mu ba mu isa mu goge hukunci da aka yi masa na karamar kotu ba. Alkalin kotun to ɗaukar ƙara su ne suke da wannan hurumin, ba mu ba. Kuma mu shawara ne namu, kuma mu yi nazari mu ga wani irin abubuwa za a iya ɗauka a bashi. I think that's all.
Barista, mutane suna cewa wai ɗaliban malam ne ko wasu ne suka ce ya kamata ku shigo ku ba da shawara, ko ku a karan kanku ne?
Ai ba yanda za ka yi, mu a matsayinmu na ƙungiyoyi na kare hakkin ɗan adam, mu muna duba yanayin yadda hakkin mutum yake. Ka san hakkin shi ne tafi kotun ɗaukar ƙara. Akwai ƴan uwansa, na gaya maka, da ƙungiya da mabiya da suka zo suka same mu, ya fi ma shekara ɗaya ana tuntuɓar mu. To ai irin wannan kisa kisan kes ne mai hatsarin gaske wadda ba komai ba ne zaka saka bakinka a ciki. Wannan abu ne wanda dole ne a matsayin mu na lauyoyi, kamar ni da nake wakiltan Arewa a matsayina na lawyer na ƙungiya na Nigerian Bar Association mai wakiltar Arewa, akwai abubuwa da dole za a tuntuɓe ni a ji menene zan faɗa. To kaga mutane ne suka zo suka same ka, ba zai yi ka bambanta su ka ce a'a, wayannan mutane yan ƙungiya kaza ne, ba zan saurare su ba, a'a wane kaza ai yayi kaza yayi kaza. Mu a matsayin mu, ko mayaye ne mutum, ko me ya faru sai zaka ji shi, ba ɗauke ba korarsa zaka yi ba, ka je ka zauna da shi, ya maka korafin wane kaza, kai zaka je ka zauna da wane kaza din, sai ku zauna ku yi magana. In ka zo, kai zaka zo ka zauna ka yi nazari, sai ka ba da shawara. In mutumin ya ga cewa kai zaka iya mishi kes, idan ka zo wajen ka zai ce maka kai ka mun kes, idan ka ga dama ka yi, idan ka ga dama kuma zaka iya cewa a'a, ba za ka iya yi ba, ko kuma cika ce a'a, ga shawara, ga wani kaza ya je ya muku kes, ko kuma a'a, kes naku kaza, a'a, ko kuma ga hanya mafi sauƙi da ya kamata a ce an bi wajen warware wannan matsalar. Ai duk shawara ne. Misali, ka gane, yanzu misali yana iya yiwuwa in maka laifi, malam misali bai yarda da kowa ba, sai mu ce malam, eh, ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, a'a gashi gashi gashi, ga wannan matakin gwamnati, a'a ga jama'a suna fushi a misali a wannan kalamai da kai, a'a ga hanya mafi sauƙi da ya kamata a ce an bi an samu maslaha da su al'umman mutanen da kuma mabiyanka da kuma al'umman duniya. Kaga ai hanyoyi ne kake ba mutum shawara. Misali, ni ne nake rigima da kai, kai ka ce ni na kana zargi nan cewa akwai abin da na yi bai kamata ba, ni ina tunanin abin da na yi din ya kamata kuma ya dace. Wataƙila abun nan hanya ne mafi sauƙi, amma ni wataƙila a nawa tunanin kaman ba mai sauƙi ba ne. Amma in na samu wanda zai ban shawara da ya kamata, zai iya ban shawara ya ce wane kaza, eh, wani abu mai sauƙi ne, ka samu wane kaza ku sasanta da shi, a'a kalamai da kai kaza akwai suna ganin kaman kaza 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 kaza. In da ya define, kaga duk shawara ne. Kuma mu a matsayin mu na lauyoyi za mu iya bayarwa, mun bayar wanda na mun san cewa ba zai iya samun kamar matsala da al'umman gari ba, wanda zai zo maka kaman su al'umman gari su ma sun yabi abu. Ka san yanzu ba abu ba ne kawai ban so in fito da komai a fili, amma mu a matsayin mu ba wai muna cewa malam bai yi laifi ba, a'a, ba muna cewa malam ya yi laifi ba, ba muna cewa kuma hukuncin da aka ɗora masa Ba daidai ba ne, a'a kaza. Mu duk ba wannan ba ne matsalar fa. Mu matsalar mu muna nuna mashi hanyar yin adalci ne a kotun gaba, kotun ɗaukaka ƙara. Shi da muke nan mashi wannan yancin shi ne, kuma shi sa aka kafa wannan kotun saboda bin adalci. Abin da muke nufi, I don't know, ka san da Hausa ne nake ta magana.
Barista, matsayin ku na masana shari'a, idan aka ji kun ce adalci, aka ji ɗaliban malam sun ce adalci, sai a ga cewa duka adalcin da kuke magana shine malam ya samu kansa kamar kowa, ya fito daga wannan guri da yake killace, ya kuma a kuma wanke shi daga wancan zargi. Haka kake nufi ko ba haka ba ne?
Wato ni idan na ce maka a wanke shi daga wannan zargin, na zama alkali kenan. Ina so in nuna maka cewa ni ba alkali ba ne. Alkali ne kadai, ko alkalan da za su yi zaman nan su ne kadai suke da hurumin su ce malam yana da laifi ko bai da laifi. Ban isa ba kuma ban kai ba, kuma idan na yi ma na yi karambani. Bai dace ni in zo in ce malam bai yi laifi ko ya yi laifi, tunda akwai hukunci a ƙasa. Wato adalci da muke nufi shine a saurari wannan appeal ɗin shi a cikin lokaci. Duk inda misali tunda ya ɗaukaka ƙara, a duba wasu matsaloli ne suka janyo wajen rashin jin appeal ɗin shi a cikin lokaci. Ita appeal daman kwata-kwata in baka ji daɗin decision na ƙaramar kotu ba ko kuma hukuncin wannan kotu ba, an baka kwata-kwata kana da kwana 14 da zaka sa notice of appeal ɗinka bayan yin yanke hukunci. Wato ana so a nuna maka yanayin yadda kake da yanci da kuma adalci ake nuna maka. Idan har aka ɗauki wannan lokaci ya wuce ka yi appeal ba a saurare ka ba, duniya da mabiya da masoya da kai da kanka kana ganin ba a maka adalci ba, saboda ga kotun ɗaukar ƙara kuma ka saka. To mu ba mu san menene yake faruwa ba. Dole za a bi a bashi shawarwari, a yi nazari, a ce to ga hanya. To amma alkalan in appeal ɗin ya zama an shigar da shi, ya ɗauki lauyoyi ko kuma lauyoyi sun tsaya masa, to wannan kotun su suke da hurumin cewa ya aikata laifi ko bai aikata laifi ba. Za su duba su yi nazari wannan takardan appeal ɗin, su ce mashi yayi yana da gaskiya ko kuma bai da gaskiya. Wannan ba hurumi na ba ne, su wannan court of appeal ne. Wannan mun fa adalci da nake nufi shine wannan delay din da aka samu, me dalilin rashin sauraron sa akan wannan lokacin, da shawarwari da za mu basha, da kuma damar da yake da shi na appeal din ma kan shi, da wannan kafa kotun da aka yi na appeal din, duk hanya ne na adalci.
Dama abin da ya ji hankalin mutane da aka gan ku a ciki kuma sai aka hango shi Sowore, sai ake ganin kamar shigowar Soworen yana nufin cewa za a yi mai yiwuwa wajen ganin shi malam ya samu kansa. Wasu na irin wannan zargi, amma me za ka gaya musu?
Shi Sowore fa ba lawyer ba ne. Sowore in ka duba mutum ne wanda shi yana fafutukan kare haƙƙin ɗan adam da kuma tafarkin bin tafarkin doka. Shi asalin yadda Sowore yake, in ka duba ai ya yi faɗa da gwamnatoci da yawa, kuma in ka duba shi activist ne. Su kuma activist ba ruwansu da musulmi, ba ruwansu da Christians, ba ruwansu da pagan, su suna nan a ko'ina. So su ya danganci korafi da aka kawo wajen su, ko kuma su yi hange su ga cewa waye ne wanda ba a mashi adalci ban. Ka duba ai ya tsaya a case ɗin Nnamdi Kanu. Case ɗin Nnamdi Kanu ba yana kotu dan ana sauraron sa, amma haka ya fito ya yi magana akan Nnamdi Kanu. In ka duba ya magana a Ned Nwoko, mijin Regina Daniels, mutumin da ma case din ma da so irin wannan abubuwan shi Sowore yana yawan shiga ne, amma da yake kasan wannan abun ya shafi addini. So duk abin da kai yi abu da ɓangaren addini, to in baka yi hankali ba akwai damuwoyi da yawa a ciki. Ka gane?
Haka.
Ni ma da kaina sai da na muka shiga sai na fuskanci yadda abun yake ta ɗaukan jan hankalin mutane, amma mu mun yi ne da kyakkyawan zuciya, ba wai an yi ba ne saboda ko a wannan mu kaga ba to wannan abun da kawai dai sai dai mu ce Ubangiji Allah dai kawai ya tabbatar alkhairi, Allah kuma ya sa adalcin ya tabbata. Amma ka san
To muna godiya. A wannan gaba, menene saƙonka ga mutane musamman a kafafen sada zumunta na zamani da suke muku ko suka yi maka gurguwar fahimta da ku da suka gani a ciki da kuma sauran al'ummar musulmi, menene saƙonka a gare su?
Na farko ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina godiya da wanda ya yi zagi, da wanda ya yi yabo, da wanda ya ba da shawara. Duk al'umma ne. Kuma duk mutumin da zai zo ya kira ka ya ce maka abin da kai bai dace ba ko abin da kai yayi kyau, duk yana yi ne saboda watakila yana maka kyakkyawan zato. Wani ko kallo ma bai kai sai ka ishe shi ya zo ya shiga har comment ya maka magana ba. Wani watakila yana maka kyakkyawan zato sai ya ga kayan abin da ya saba ra'ayinsa, watakila shi ma ya kawo ya faɗi albarkacin bakinsa. Duk wannan muna girmama sa.
Kuma duk wanda muka yi masa, wanda ya ga kamar mun mishi wani abu da ya bata masa rai, dan Allah ya yi haƙuri, ba wai mun yi ba ne saboda bata kowa rai. Wanda kuma muka yi faranta masa rai, shi kuma muna fatan shi ma Ubangiji Allah ya ƙara faranta masa rai kamar yadda mu muka faranta masa rai. Kawai al'umma bayan da ka iya da su, sai dai ka yi haƙuri. Kuma amma mu a matsayin mu na musulmai, a kodayaushe ina so in gaya mutane, mu mun yadda da Allah, kuma mun yadda da manzan Allah da kuma hadisan manzan Allah, kuma duk abubuwan da malaman mu suka faɗa dole mu girmama su, kuma da kuma mabiya. In saboda na kalli, na karɓi sako da yawa a wajen mutane, da manya-manyan malaman da masu yabon da kuma masu ba da shawara. Akwai wanda ma ya zo ya ba da shawara, shi bai korewa Malam Abdul ɗin wani abubuwa ba, kuma bai kushe shi ba, kuma bai yabe shi ba, amma ya ba da shawarwari. To irin wannan suna da yawa. Gaskiya muna godiya kuma muna ba wa kowa haƙuri. Amma kuma ina son kowa ya riƙa sanin cewa kotuna da ake kallo a tsarin doka, mutane in ba su fahimta ba su riƙa neman lauyoyi suna musu fashin baki akan ya tsarin mulki na ƙasa da kuma tsarin dokan Najeriya yake, ya tafarkin yake.
AMC Hausa, hasken al'umma.